الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, ina gaishe mu da gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya da ya haɗa mu da ku a masallacin nan na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi a yau 1 ga watan Ramadan, shekara 1437 bayan ƙauran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wato 6 kenan ga watan 6 na shekara ta 2016. Mun haɗu saboda ci gaba da karatun Alƙur'ani na wannan shekara a cikin wannan wata mai albarka na watan Ramadan. Muna roƙon Allah ya albarkace mu da albarkatun da suke cikin watan Ramadan, ya karɓa mana ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Muna karatu a cikin Suratul Ma'ida. Jiya mun tsaya a aya ta 93. Yau kuma in Allah ya yarda za mu tashi daga aya ta 94. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka mu karanta daidai, mu yi bayani daidai, mu fahimta daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله، ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم، فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة، ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Muje.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay. Lallai tabbas Allah zai jarrabe ku da wani abu, minas sayd, na daga abun farauta, tanaluhu aidikum wa rimahukum, irin wanda hannayenku da masunku, makaman da kuke farauta da su, suke iya isa zuwa gare su ku kama cikin sauƙi. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, domin Allah ya san su wane ne masu tsoronsa a bisa gaibi, su wane ne masu tsoronsa da gaske a ɓoye da bayyane. Famani i'tada ba'da zalik, to duk wanda ya ƙetare iyaka bayan ya ji wannan hukunci, ya yi abin da aka hana shi, falahu azabun alim, to wannan yana da azaba mai raɗaɗi a kansa. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kashe abin farauta alhali kuna cikin harami. Wa man qatalahu minkum muta'ammida, to duk wanda ya kashe shi daga cikinku Da gangan, fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am, to akwai sakayya a kansa na biyan kwatankwacin abin da ya kashe, amma daga cikin dabbobin gida. Yahkumu bihi dhawa adlin minkum, wanda mutane biyu ma abota adalci daga cikin ku za su yi hukunci akan hakan. Hadiyan balighal ka'ba, wanda zai sa a bayar da hadaya wadda za ta isa zuwa ɗakin Ka'aba. Au kaffaratun ta'amu masakin, ko kuma a madadin hakan a yi kaffara ta ciyar da miskinai. Au adulu zalika siyaman, ko a madadin waɗannan ɗin a ba da a yi kwatankwacin hakan na azumi, liyadhuqa wabala amri, saboda wanda ya yi wannan laifi ya ɗanɗani kuɗar al'amarinsa. Afa Allahu amma salaf, Allah ya yafe abun da ya wuce. Wa man ada fayantaqimu Allahu min, amma duk wanda ya kuma ya sake wannan laifi, to wannan kan Allah zai yi ramukon gayya a kansa. Wallahu azizun zuntiqam, Allah kuwa mabuwayi ne kuma mai iya ramukon gayya. Uhilla lakum saidul bahar, an halatta muku yin farauta ta naman ruwa. Wa ta'amuhu, kuma an halatta muku abincin cikin ruwa wanda ya mutu. Mata'an lakum, saboda jin daɗi da holewarku daga Ubangiji, walis sayyara, da ku da matafiya. Wa hurrima alaikum saidul bar, amma an haramta muku yin farauta ta namun daji, ma dumtum huruma, matuƙar kuna cikin halin ihrami. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah cikin abubuwan nan da aka zana, alladhi ilaihi tuhsharun, wanda zuwa gare shi dukkan ku za a tattara ku. Waɗannan ayoyi sun juya akalar zance zuwa abinda wannan sura ta saba na hukunce-hukunce, waɗanda tun a farkon surar ta yi izina zuwa ga yin bayani akan farauta. Tun lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki a babin a cikin ayoyin farko-farko Allah ya ce ghaira muhilli saidi wa antum hurum inna Allah yahkumu ma yurid. In ba ku manta ba, Allah ya ce bai halatta muku ku rinka yin farauta ba kuna cikin halin ihrami. To anan sai Allah ya faɗi sakamakon wanda duk ya ƙetare wannan. Wato ayoyin suna magana ne akan hukuncin kashe naman daji ko kashe dabba, wace irin dabba, kuma wane irin kisa, kuma wane irin mutum, kuma a cikin wane irin hali, kuma menene hukunce-hukunce. Shine abinda waɗannan ayoyi suke magana akai. Wanda yake halin ihrami ya je aikin hajji, ko wanda yake halin ihrami ya je umra, ko wanda yake cikin harami baya ɗaya daga cikinsu amma yana cikin iyakan hududin da ake kiransa harami na Makka ko na Madina. To menene hukuncin wanda ya kashe dabba a cikin wannan wurin? An fahimta? Shine abin da Allah yake bayani a nan da kansa. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakumullahu bishai. Ya waɗanda suka yi imani, ga wani hukunci da Allah zai saukar muku domin jarabawa. Ai la yaktabiranna Allahu azza wa jal, ko la yaktabirukum Allahu azza wa jal. Allah zai jarrabe ku, Allah zai gwada ku, Allah zai muku wato gwadawa don ya ga wane ne zai ci, wane ne ba zai ci ba. Bimana la yaktabirannakum fi imanikum bihi wa sidqikum fi ta'atihi. Allah zai gwada ya ga wane ne wanda in Allah ya ce a yi zai yi, wane ne in Allah ya ce a bari zai bari. Jarabawa ce da gwadawa. Amma Allah zai gwada ku ne bi shay'in min as-sayd, da wani abu cikin hukuncin da ke da alaka da farauta wadda zuciyarku ta ta'allaka da shi ɗinnan. Larabawa suna matukar son farauta. Har Larabawan yanzu zaka ga manya-manya daga cikinsu da sarakuna da masu kuɗi sun mai da shi kamar wani abu da ya jibanci jin daɗin rayuwarsu. Su je daji su je su farauto, ko da babu abun farautan su wuni suna yawo. In sun ɗan samo ɗan ƙaramin tsuntsu wanda kuɗinsu zai iya sayan dubbansa, su dai a ce shi ya harba da kansa. Wannan abun akwai abun sha'awa a wurin Larabawa. Sannan su kuma a da bayan haka kuma wata hanya ce ta cimaka da kiwon tattalin arzikinsu, saboda wasu da shi suka dogara, da shi zai je ya farauto ya zo ya sayar, da shi zai zo ya farauto ya samu abin da zai ci da iyalinsa, da shi za su farauto su samu abin da za su rinka ajiyewa saboda in ta kama su sayar su samu abin da suke bukata.
To shine Allah ya ce zai musu jarabawa akan wannan abin da yake da alaka da economy, yake da alaka da livelihood, yake da alaka da rayuwarsu ta yau da kullum. Ga wata jarabawa ta musamman. Shine Allah ya ce minas said, na daga as-said. As-said ɗin nan da Allah yake magana a nan shine saidul bar, saboda a can gaba ya ce mana banda saidul bahar. To farauta irin ta namun daji, kun san abubuwan da ake farauta sun kasu kashi uku. Akwai farautar naman cikin ruwa, duk abin da suke rayuwa a cikin ruwa, da kifi da makamantansu. Akwai farautar abubuwan da suke kan tudu, waɗanda suke da ƙafafu huɗu ya yi sama, ko masu ƙafa huɗu ya yi sama. An gane? Kenan har da ƙanana ƙananan dabbobi, har da kuma dabbobi dai galibi waɗanda suke da ƙafa huɗu su ake magana, su ne waɗanda ake ce musu saidul bar. Sannan akwai kuma wato abubuwan da suke furkawa a sama, tsuntsaye kenan. Wannan duk suna cikin hukuncin saidul bar, duk suna cikin hukuncin abin da ke rayuwa akan tudu, saboda su ma duk yanda suka yi sama za su sauko, ko kan ƙasa ko kan bishiya ko kan dutse, kaga dai a ƙasa ne. To waɗannan nau'uka shine Allah ya raba kashi biyu. Ya ce abin da ake farautowa na daga cikin naman ruwa, to wannan ban da shi. Amma abin da ake farautowa na daga cikin naman daji, to Allah ya ce yana muku jarabawa a kai. Amma in aka zo wannan jarabawar, za ku ga yadda jarabawar za ta yi wahala. Na farko, dama ranku yana son farauta. Na biyu kuma, ranku yana son waɗansu nau'uka na dabbobi na musamman. Na uku kuma shine za a jarrabe ku ta hanyar tanaluhu aidikum wa rimahukum, ay tastati'una akhdahu bi aidikum, tastati'una akhdha sigharihi bi aidikum wa akhdha kibarihi bi rimahikum. Irin dabbobin da za a jarrabe ku, irin waɗanda ƙananan su da hannun kuma za ku iya sa ku kama, ta yadda za su zo gaban ku suna rawa, wanda da sai ka sha wahala, ka yi gudu, ka iya seti, ka faɗi, ka tashi kafin ka kama. Sai a jarrabe ka ta hanyar ya zo gaban ka yana maka ele. In ka taɓa shi, ka taɓa bala'i. In ka bar shi, ka bar nama. To shine Allah ya ce tanaluhu aidikum, da hannu ma za ka iya kamawa, wa rimahukum, da abin da za ka iya sa kibiya ko mashi ko bindiga ka harba cikin sauƙi, ko wanda bai iya saiti ba zai iya samu. Allah zai muku wannan jarabawa ne li ya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib, don Allah ya jarrabe ku ya gane wane ne wanda ke tsoronsa da gaske. Li ya'lam Allahu, ay li ya'lam Allahu ilma adh-dhahiri ba'da ilmihi fi ilmi al-ghaib, ko kuma li ya'lam Allahu ilman yadhharu lil khalqi, ko kuma li ya'lam Allahu ilman yatarattabu alaihi thawabu wal iqab. Idan ka ji Allah ya ce Allah zai san su wane ne kaza, yana nufin Allah da bai sani ba ne? A'a, ilimi ne kashi uku. Ko dai ka ce saboda Allah ya sani ilimi na zahiri bayan da ya sani a ilimi na gaibi, tun kafin ya yi ka ya san in ka zo za ka yi kaza, sannan bayan da ka zo ma kana cikin nufin za ka yin a ranka ya riga ya sani, ka yi nufin ka fasa ya sani, baka yi nufin ba ma ya sani, inda ka yi nufin me za ka yi nufi, shine ilmul ghaib. Wannan ba wanda ya sani sai shi. To ba akan irin wannan Allah yake magana ba. Allah yana magana akan ilimi kuma na zahiri. Kaga in ka zo ka aikata sai zama Allah yana da ilimi kashi biyu kenan. Da ya sani a ɓoye, yanzu kuma kayi ya ƙara sani a bayyane. Dama ba wai bai sani ba ne. Jama'a an fahimta? Shine ma'anar liya alam Allah. Ko kuma ka ce liya alam Allahu ilman yazharu lil khalq, saboda da Allah ya sani shi ɗaya, bayan kayi kuma sauran mutane sun gani. Har yanzu ana nan akan sanin Allah na da, ko an ƙara samun sani akan na da? Shine yanzu sanin da yanzu yayi tare da saura, sai ya zama sani na zahiri bayan da ya sani sani na gaibi, irin sanin da sauran mutane ma suka yi. Ko kuma ka ce ilman ya tarattabu alaihi thawabu wal iqab, da Allah ya san za ka yi, an rubuta maka laifi lokacin da Allah ya san za ka yi, ko tukunna baka yi ba, ba a rubuta laifi ba. Allah ya san za ka yi amma babu laifin tukunna sai ran da ka yi. To Allah zai zo ya sani sanin da yanzu kuma zai ce a rubuta, da ba a rubuta ba, shi kansa ya sani ne. Jama'a an fahimta? To shine ma'anan in ka ji Allah ya ce Allah zai sani. An gane ko? Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin. Allah ce za mu jarrabe ku don mu gane su wane ne masu jihadi na gaske da haƙuri.
Wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu jarrabi labaran da kuke faɗa da baka, shin yayi daidai da abin da za ku aikata in zahiri ya zo? To wannan shine ma'anan ilmullahi ana. An fahimta? Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, saboda Allah ya san wane ne mai tsoronsa bil ghaibi, a ɓoye. Saboda lokacin da Allah ya ce maka kada ka yi farauta, sai ka zo yin farauta wanda aka ganka da gudu, za a iya cewa wannan a fili ne. Amma sai ka zo yin farauta wanda gashi abun farautan ya biyo ka har ɗaki, kaga ba ma wanda ya sani, tanaluhu aidikum, wanda da hannu zaka iya kamawa. Ka je aikin hajji ko ka je umra ko kin je, sai ga tattabaran Makka irin waɗanda ake watsa musu hatsi suna ci ɗin nan, sai ga shi ya zo gabanka yana tsalle a gabanka. Shin zaka kama ko zaka ɗan buge shi ko zaka masa tsawa? Shine man yakhafuhu bil ghaib. Jin tsoron Allah da gaibi shi zai sa zaka bar shi ko da ya hau kanka, ba zaka kore shi ba, sai dai ya gama ya tafi da kansa. Ba za ka taɓa shi ba saboda kada ka ji masa rauni Allah ya kama ka, ko dalilin razaninsa ya tashi ya je bugi wani abu ya mutu a ce sanadiyar ka ne. To saboda wannan Allah zai gwada ku don Allah ya gane wane ne mai tsoronsa a gaibi. Jama'a an fahimta? Tsoron Allah a gaibi shine gaya sama da tsoron Allah a zahiri. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Tsoron Allah a ɓoye, imani da Allah na gaibi shi yake sa a ji tsoron Allah a ɓoye. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jama'a an fahimta? Don haka imani a sanin wato waɗanda suke tsoron Allah a gaibi su ne alladhina yakhafunahu fi sirri wal alan, waɗanda suke tsoronsa a cikin ɓoye da kuma a bayyane. Faman i'tada ba'da zalik, Allah ya ce duk wanda yayi shishigi, yayi tawaye da abin da aka faɗa, yayi ta'addanci, ya wuce gona da iri bayan ya ji hukuncin, an ce kada a taɓa abin farauta, sai shi kuma ya taɓa abin farauta alhali yana cikin hududin haram, ko alhali ya sa kayan ihrami na aikin hajji ko na umra, to falahu azabun alim, wannan yana da azaba mai raɗaɗi a kansa. Shine Allah ya ce to ga hukuncin daga yanzu, ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Ya waɗanda suka yi imani, kada ku yarda ku farma abin farauta alhali kuna cikin ihrami. Kada ku yarda ku kashe wata dabba ta farauta a lokacin da ake aikin umra. In ka je ba ka je taɓa wani abu ba ne na farauta. An fahimta? Ko ka je aikin hajji ko umra, ba za ka taɓa komi ba na daga abubuwan da ka gani a can nasu, ba za ka kashe ba, sawa'un mallakar wani ne ko ba mallakar wani ba. Haka kuma idan kana Madina ko kana Makka, lokacin ba a umra ko aikin hajjin, su waɗanda suke zaune a can da kai da yanzu ka je a baƙo, ba za ka kashe komi ba na daga abubuwan da ake iya farauta. Yaro ba zai ɗauki wato wannan abin harbi ya je ya harbi tattabara ko ya harbi wato kurciya ko ya harbi komi ba, haka kuma babba ma ba zai yi ba. A eriyan hududin Makka da Madina ba a harbin komi. Jama'a an fahimta? Sannan in dabba ce da take waje sai aka koro ta, sai ta shigo cikin haddin iya vicinity da ake ce masa haddin harami, to sai ka barta, ta riga ta tsira, ran da ta fito ka harbi. Amma in tana cikin wannan wurin baka isa ka taɓa ba. An fahimta? To shine Allah ya ce la taqtulu sayda wa antum hurum, ay la taqtuluhu hala kaunikum muhrimina bil hajj aw al umra aw hala kaunikum dakhil al haram al makki aw al madani. In kuna cikin wannan, to kada ku kashe komi daga cikin abun farauta. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, duk wanda ya kashe wannan abun daga cikin ku da gangan. Menene ganganci? Ganganci shine an yaqsida shay'a ma'al ilmi bi tahrimihi, ai an yaqsida isabata shay'il muharram ma'al ilmi bi tahrimihi. Abinda aka haramta tabawa sai ka taba shi alhali ka san an haramtan kuma kana nufin ka taban. Wannan shine ma'anan muta'ammidan, shine ganganci.
Akwai abubuwa biyu waɗanda suke kishiyar ganganci, shine annisiyan da alkhata. Annisiyan shine mantuwa, alkhata shine kuskure. Abin da ake nufi da alkhata shi kuma shine an yaqsida shay'an, an gane, an yaqsida shay'an mubahan wa yusiba shay'an muharraman. Mutum yayi nufin taɓa wani abun da aka halatta, amma sai a yi rashin sa'a sai ya samu abin da aka haramta. Ya yi nufin taɓawa, amma abin da ya yi nufin taɓawan halal ne, sai aka yi rashin sa'a sai ya taɓa abin da bai halatta ba. Wannan shine mene? Kuskure. Annisiyan, mantuwa kuma shine wato abin nan shine an yaqsida shay'an muharraman hina la yatadhakkaru tahrimahu. Mutum ya nufaci taɓa wani abu, amma a lokacin da ya nufatan ya manta hukuncin abun, ya manta cewa an hana, ya ɗauka ya halatta, sai ya taɓa, sai daga baya ya tuna cewa ai an hana. Wannan shine mai mantuwa. Waɗannan guda biyun suna da bambanci da mai ganganci. Mai ganganci ya samu abu biyu, ya samu abun kuma ya san bai halatta ya samu abun ba. Kuna fahimta? Kamar ka ɗaga hannu ka mari wani mutum haka kawai, ka yi niyyar marin kuma ka san marinsa bai halatta ba. An fahimci wannan? Abu na biyu, ko kuma ka sa hannu ka ɗauki kuɗin wani kaɗan ko mai yawa, ka yi niyyar taɓawa kuma ka san bai halatta ka taɓa kuɗinsa ba. Wannan shine mene? Ganganci. Kuskure kuma alkhata shine ka yi niyyar taɓawan, amma lokacin da ka yi niyya, abin da ka yi niyyar taɓawa ya halatta ka taɓa, sai ka taɓa abin da ba shi ne ya halatta ka taɓan ba. Kamar wannan mai farautar, lokacin da ya ga farautar ya san haramun ce kuma ya niyya ya harba, wannan shine muta'ammidan. Kuna ganewa da kyau? To amma kuma yana da awaki, sai ya kama daga cikin garken awakinsa cikin dare, sai ya kamo akuya ya yi baƙo, sai ya danne. Ashe kuskure aka yi, daga cikin waɗannan dabbobi da suke maka ele, shi ya zo cikin awakinsa sai ya kama, ya ɗauka mai ya kama akuya, akuyarsa kuma ta halatta, wannan kuma abun farauta ne, gada ce ko barewa, sai ya kama sai ya danne sai ya yanka, sai daga baya sai ya gane cewa ashe barewa ce kuma ya haramta ya yanka ta. Jama'a an gane wannan? Wannan shine alkhata. Misali shine kamar wato ka ɗaga hannunka akan za ka kaɗe wani abu a fuskarka, sai hannunka sai ya wuce sai ka daki idon wani har ya sa ka masa rauni a idon. Wannan shine alkhata. Wannan taɓa idon ya halatta? Bai halatta ba, amma taɓa idon kai niyya, amma kai niyyar yin aikin, shine alkhata. Abu na ƙarshe shine annisiyan. Kai niyyar taɓawa sosai, amma kai a lokacin ka manta cewa an hana taɓawa. Kuna gane annisiyan? Ka manta cewa hukuncin shine bai halatta ka yi ba, sai da kai sai ka tuna cewa cap, ashe ma bai halatta ba fa. Wannan shine ake ce annisiyan. Waɗannan guda biyun su sun kore al'amdu, wato ganganci. To Allah yana magana akan duk wanda ya kashe ba ta waɗannan hanyoyi guda biyun ba, ta hanyar al'amdu da gangan. To shine Allah ya ce to ga hukuncinsa, fa jaza'un, wannan fa alaihi jaza, lalle wannan akwai sakayya a kansa, akwai sakamako a kansa, akwai ramuko. Menene ramukon nan? Shine mithlu ma qatala minan na'am, ay fa alaihi jaza'un mumathilun lima qatalahu bi an yadhbaha makanahu wato dhabihatan min bahimatil an'am. Duk wanda ya kashe, to sakamakon wannan kisan shine sai ya kama dabba daga cikin dabbobin gida wadda take kama da irin wannan abun da ya kashe, sai ya yanka ta ya ba da sadaka a madadin wancan abun da ya kashe. An gane maganan? Shine fa jaza'un mithlu ma qatala minan na'am. To yaya za a yi a gane menene kwatankwacin dabbar da ka kashe? Wani zai iya cewa in ka kashe barewa Ko gada ta yi kama da akuya, barewa ta yi kama da tinkiya, sai a ce shikenan. To wanda ya kashe tattabara fa a Makka, kuma Allah ya ce a yanka daga cikin dabbobin gida masu kafa huɗu. Su menene dabbobin gida masu kafa huɗu? Tinkiya, akuya, rago da bunsuru da saniya da sa da taguwa da raƙumi, samaniyata azwaj. Dangin raƙuma, dangin raguna, dangin awaki da dangin shanu. Waɗannan abubuwan su ne wanda aka ce za a yanka a ciki. To yaya za ka yi a madadin tattabara? Menene yake daidai da shi? Sai Allah ce ya hukumu bihi zawa adilin minkum. A samu mutum biyu masu adalci, masu hikima, su kiyasta menene abun da ya dace da tattabara daga cikin dabbobin gida. An fahimta? Sai aka samu malaman fiqihu sai suka ce misalin tattabara a cikin dabbobi ta yi daidai da abin da waɗannan dabbobin suna shan ruwa da bakinsu kai tsaye, ita ma tana kai bakinta cikin ruwa kai tsaye. Wanne ne mafi karanci daga cikinsu? Tunda ita karama ce, bata kai gada ko barewa ba, ai tsuntsuwa karama ce. Sai aka ce to akuya ita ce yar karama, to daidai da akuya. Jama'a an fahimta? Shine yahkumu bihi zawa adilin minkum hadiyan balighal ka'ba. Amma lokacin da za a bayar, a bayar da hadaya wadda wannan hadiyan ɗin nan hal ne. An gane ko? Hadiyan balighal ka'ba, abin nan wanda zai zama dole za a isar da ita zuwa hududin ɗakin Ka'aba, shine haramin Makka. Dole sai ya zama an shigar da shi haramin Makka, ba wai a jikin ɗakin Ka'aba ba. Akan yi itilaƙin alka'aba ana nufin haramin Makka, iya inda aka hana yin farautar gaba ɗaya. To sai dai a je a yanka a wurin kuma a ba da miskinan garin, ba a ɗauka a kai wani gari ba, saboda an kashe wannan abun nasu ne na garinsu, kuma an ce kar a taɓa, daga cikin kayansu ne na arzikinsu. To sai a ka musu tinkiya ko akuya ko rago ko saniya ko kuma raƙumi, sai a zo a yanka, kuma su za su ci naman. Kai kuma abin da ka kashe, ka kashe banza, kai ba za ka ci ba. Jama'a an gane? Shine hadiyan balighal ka'aba. Wannan shine sakayya na ɗaya. Sakayya na ɗaya shine a yanka dabba a madadin waccan dabbar da aka kashe. Sakayya ta biyu ita ce in baka da kuɗin dabbar, ko ka nemi dabbar baka samu ba, an gane, ko kuma kai ba yanka dabba kake so ka yi ba, to sai Allah ya ce au kaffaratun ta'amu masakin, ko kuma ka yi kaffara ta hanyar ciyar da miskinai. An gane ko? Au kaffaratun ta'amu masakin, ko ka ciyar da miskinai. To ta ne za ka yi ka ciyar da miskinai? Miskinai guda nawa? Shine sai a samu wato wannan tinkiya, a wannan barewa da ka kashe ko wannan tattabara da ka kashe, sai aka yi mata kiyasin tana daidai da akuya. Mutane masu adalci suka ce tana daidai da mene? Da akuya. Sai aka ce akuya za ka yanka. Sai ka ce kai ba akuya kake so ka yanka ba, ko baka da kuɗin akuya, ko baka da akuya, ko ka nemi akuya baka samu ba. Sai aka ce to sai a yi kimar kuɗin akuya. Sai aka ce kimar kuɗin akuya ₦10,000 misali. An fahimta? To sai ka je ka auno hatsi na ₦10,000. Sai aka samu hatsin ₦10,000 ya kama mudu 100 misali, buhu guda, babban buhu. Kun gane maganar? To sai aka zo sai ka ɗebi kowane miskini, li kulli miskinin nisfu sa, kowane miskini sai ka bashi rabin sa'i. Kun san sa'i ko? Shine wanda ake bayarwa a lokacin wato fidda kai na sallan azumi, shine sa'i. To rabin sa kako shi yana kusa da kaiwa mudu 2 ne. To kaga mudu 1 kenan, shine abin da ko kwatan ko kusa da mudu 1 na ƙaramin kwanon da muke amfani da shi wajen awo. To sai ka ce kowane miskini za ka bashi kwatankwacin mudu 1 a cikin adadin miskinai na adadin wannan mudun da za ka bayar. Kuna ganewa jama'a? Sai Allah ya ce au adulu zalika siyaman, ko kuma kwatankwacin badalin wannan abun na azumi. Shine kai baka da kuɗin sayan tinkiya, baka da kuma kuɗin sayan hatsi. Talaka dai ba zai ci abinci ba jikinka. To sai aka ce kai sai ka jin yunwa kai kuma. In talaka bai ci abinci ba, kai kuma kai ma ba za ka ci ba. Au adulu zalika siyaman, sai ka zauna kana wuni da yunwa da kishirwa ka yi azumi. Adulu zalika, gwargwadon adadin wannan mudu nawan, gwargwadon yawan azumin da za ka yi.
Kaga ko gara ma ka ba da miskinin ka huta. Allah yana da hikiman yadda miskinai za su samu abinci, hanyoyi da yawa yadda talaka zai samu abin da zai ci a musulunci. Jama'a, an fahimta? To sai ka azumi adlu zalika siyaman li yazuqa wabala amri. An yi maka haka ne saboda wani zai iya cewa cap, abun bai yawa ba. Sai Allah ya ce don ka ɗanɗani kuɗar abin da ka aikata ne. Wa ya ce ka kashe dabba bayan Allah ya ce la taqtulu saida wa antum hurum? Bayan Allah ya ce la yabluwannakum, Allah zai gwada ku, ka faɗi a jarabawa, to gwargwadon faɗuwarka a jarabawa gwargwadon wannan wahala. A'afa Allahu amma salaf. Waɗanda suka yi adafa ba su sani ba, Allah ya yafe, ko kafin mutum ya sani, ko wanda ya faɗa a cikin kuskure da mantuwa, a'afa Allahu amma salaf. Wa man ada, duk wanda ya yi da gangan ko ya koma ya sake yi bayan ya ji hukunci, fayantaqimullahu minhu, wannan Allah sai ya ɗauki fansa a kansa, sai Allah ya rama, sai Allah ya masa uquba. Wallahu azizun zuntiqam. Allah Ubangiji mai buwaya ne, kuma shi shine mai iya ɗaukan fansa. To shine Allah ya ce uhilla lakum saydul bahr wa ta'amuhu mata'an lakum walis sayyara. Allah ya ce an halatta muku wato saidul bahar, yin farauta irin ta naman cikin ruwa, shi baya cikin wanda aka haramta. An halatta muku yin wannan. Wa ta'amuhu, kuma an halatta muku wato cin namansa wanda ya riga ya mutu. Wato uhilla lakum saidul bahri ma sittumuhu hayyan. Sannan kuma wa uhilla lakum ta'amuhu ma mata fihi, abin da duk ya mutu a cikinsa, hatfa nafsihi, ya halatta ku ci, wato a matsayin na ruwa, in ya mutu daga cikin ruwa ko abin da ke zama a ruwa ya mutu, to ya halatta ku ci. An gane? Mata'an lakum, don ya zama rangwame na kawo sauƙi a gare ku da jin daɗi, wali sayyara, da ku da matafiya. Ai matafiya masu yawan buƙata ne, za su iya guziri da shi, don haka ya halatta su ɗauka. Wannan wurin yana da ɗan rikitarwa akan li'irabinsa. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, wannan wawun ɗin na adafi ne. An gane ko? Kenan sai zama adafi ne akan saydul bahar. Uhilla lakum saydul bahar wa uhilla lakum ta'amuhu shine ma'anarsa. Sannan mata'an shi kuma ko dai zama masdar ne na fi'ili muqaddar, bi ma'ana mutti'tum bihi mata'an, ko kuma ya zama hal cikin sauƙi kawai, bi ma'ana uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu hala kaunihi mata'an lakum walis sayyara antum muqimun walis sayyara almusafirun. An gane ko? Allah ya sa an gane da gaske. Wa hurrima alaikum saydul bar, amma an haramta muku yin farauta ta namun daji, ma dumtum huruma, matuƙar kuna cikin halin ihrami. Wattaqullaha alladhi ilaihi tuhsharun, ku ji tsoron Allah wanda zuwa gare shi ne za a tattara ku gaba ɗaya ku je ku yi bayani akan abin da kuka aikata. Waɗannan abubuwa da muka ji duka bayanai ne akan hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wato farauta. To kafin mu wuce, akwai matsaloli da ya kamata mu gane su akan, saboda ko da za ka je Makka ko ka je Madina wannan abun ya same ka. To ga kaɗan daga cikin matsalolin nan waɗanda za mu faɗe su a gurguje da suke da alaƙa da hukunce-hukunce na fiƙihu akan wannan. Al-Imamu Shankiti ya kawo su matsaloli ne har guda 12 a jere a jere a cikin ƙarƙashin wannan aya. Allah ya masa rahama. Da farko ka sani cewa malamai duka sun yi ijma'i cewa yin farauta na namun daji irin waɗanda ake farautar su a ci ya haramta. Ba wani malamin da ya saba akan wannan. An ji wannan ko? Na biyu, ka sani da cewa malamai inda suka yi saɓani shine wato idan wannan abin farautan wanda dama ya halatta a farauta, kai a matsayinka na mai ihrami ko wanda yake cikin haramin Makka bai halatta ba ka taɓa. To sai aka samu wanda ya halatta ne, shi ba cikin ihrami yake ba, kuma ba a cikin hadadin, ba a cikin hududin inda aka hana ba, sai ya farauta. To kai ya halatta ka ci, ko dama ci din ne ba a so ka yi, ko farautan ne ba a so ka yi? Shine aka yi saɓani kashi uku. Waɗansu suka ce an hana ka ci kwata-kwata, ba za ka ci ba, haramun ne. Wasu suka ce ya halatta ka ci tunda ba kai kai ba, kai an hana ka kar ka yi ne. Wasu suka ce a'a, akwai bambanci. Idan wanda ya farauta ya farauta ne don kai saboda ku yi wayo, Kai an hana ka, sai ka ce kai farauto mun wancan abu, to in yayi don kai bai halatta ba ka ci. Amma in yayi don kansa ko don ya sayar, sai kai kuma ka gani, to nan ya halatta ka ci. Wannan zancen shi ya fi rinjaye. Jama'a an fahimta? A taƙaice kenan. Mas'ala ta gaba ita ce, wato a matsayinka na wanda aka hana ka kada ka farauta, to ya halatta kuma kana cikin kayan ihrami sai wasu masu farauta suka kamo gada, sai suka ce ina wanda ya iya yanka, malam bismillah zo ka yanka mana mana, ba kai ka farauto ba, ya halatta ka yanka? Ko wani ya kamo tattabara na Makka, ya halatta kai ka yanka masa? Bai halatta ba ka yanka, saboda an hana ka kada ka kashe ne, don Allah cewa la taqtulu, kar ka kashe. In ka yanka kuma ka yi me? Fa'ida ta gaba ita ce abinda aka ce kada a farauta, ai abubuwan da ake farauta kashi uku ne. Akwai abin da ake farauta na namun daji wanda ake ci, kamar gada da barewa da su zomo da sauransu. Akwai abubuwan da ake kashewa waɗanda dama ba na farauta ba ne, kamar kunama, kamar maciji, kamar sauran abubuwa su cinnaka da sauransu. Su waɗanda ya halatta ka kashe su a wurin. Sannan kuma kashi na uku shine abubuwan da namun daji ne amma su dama musulmi ba su saba farautansu su ci ba, kamar kura, kamar zaki da sauransu. Me hukuncin waɗannan bambancin? A taƙaice, abubuwan da aka haramta kun sani an haramta su wanda ake ci. Abubuwan da ba a ci waɗanda suke cutar da mutum, kamar ɓera, kamar hankaka, kamar maciji, kamar kunama da sauransu, duk waɗannan manzan Allah ya baka lasin ya ce in ka gansu ka kashe ko a ina ne. Kuna cikin aikin hajji kaga kunama, kashe kayanka. Kaga maciji, ku haɗu ku kashe shi. Manzon Allah ma ya ga maciji ya ce wani je ka kashe. An fahimta? Kashi na uku shine zaki da sauransu. An yi saɓani. Zancen da ya fi rinjaye shine zancen wato malamai kamar Imamu Malik ibn Anas, Allah ya masa rahama, da ya ce tun da manzan Allah sallama ya ce a kashe alkalbul aqur, wato kare mai cizo, sai ce ai ba don laifin karen ba ne, saboda laifin cizonsa ne. Sai ce to duk abin da dama yana iya cutar da ɗan adam, zaki, kura da waye da sauransu, waɗannan abubuwa da asiba, duk ya halatta a kashe su. In ka kashe baka yi laifi ba. Mas'ala ta gaba ita ce cewa wato idan mutum ya kashe an ce zai biya wato kwatankwacin. Yaya ne ake gwada wannan kwatankwacin? Na farko dai shine mun ce idan mutum ya kashe shi da gangan, kowa ya san hukuncin. To idan mutum ya kashe da kuskure fa, mun yi bayanin kuskure ko? Ko mutum ya kashe da mantuwa fa, kai ka kashe da gangan ka kashe, amma sai daga baya sai ka tuna an ce fa an haramta kashe tattabaran nan, kai kana so ka ci tattabaran Makka saboda tana da albarka, sai da ka yanka ko ka harba sai aka ce maka ai haramun ne, ko ka tuna cewa haramun ne, ya hukuncinka? Malamai sun tattauna sosai. Zancen da ya fi rinjaye cikin waɗannan zantuttuka na malamai waɗanda Malikiya da Hanafiya da Shafi'iya suka ce kai ma sai ka biya, saboda da Allah ya ce muta'ammidan kharaja makharajal ghalib, saboda galibin mutane da gangan suke kashewa, amma ba wai don baka kashe da gangan ba sai a ce ka ci banza, a'a, kai ma ka biya. An fahimta ko? Amma Imamu Ahmad ibn Hanbal da shi da mazhabar Zahiriya, Dawud ibn Ali az-Zahiri, Allah ya musu rahama, su kuma suka ce ba abin da za ka biya sai dai ka tuba zuwa ga Allah, saboda Allah ya san da irinka, amma Allah ya ce muta'ammidan, da gangan. Wannan zancen ya fi ƙarfi gaskiya. Wanda ya kashe da gangan shine wanda zai biya, wanda ya kashe da kuskure ko da mantuwa sai dai ya tuba zuwa ga Allah. Inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Fa'ida ta gaba ita ce wanda wato idan mutum ya kashe adadi ba guda ɗaya ba, an gane ko? A idan mutum ya kashe, ai an hana ka kashewa. To in ka kashe fa ku sani cewa haramun ne kuma ka ci, kuma haramun ne wani ma ya ci. Kana kashewa ya zama mushe, tunda an haramta taɓa shi, to in ka kashe shi mushe ne a matsayinka na muhrim. Kuna gane wannan da kyau ko? To idan ka kashe shi sai kuma ka ci, ka yi laifi nawa? Double jeopardy kenan. Shin za a ɗora maka sai ka biya biyu ko guda ɗaya za ka biya? Abu Hanifa ya ce biyu za ka biya, akwai biyan kisa, akwai biyan ci. Sauran malamai jumhuri suka ce a'a, Wanda Allah ya faɗa shine qatalahu, biyan kisa, sauran kuma ka tuba zuwa ga Allah. Wannan shi yafi ƙarfi. Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum ya kashe ba sau ɗaya ba a cikin lokaci guda, ya kashe wannan ya kashe wancan, za a haɗa duka a ce ya yi kisa ko za a haɗa adadin waɗanda ya kashe? Eh, zance mafi rinjaye shine duk adadin wanda ka kashe, in ka karya azumin yau, ka karya na gobe, ka karya na jibi, sai ka biya na kowanne daban. Ba za a ce sai ka haɗa a ce a watan Ramalana ka karya azumi ba. A'a, kowanne ɗaya na zaman kansa. Jama'a an gane? Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum ya zama yana da abokinsa wanda shi ya halatta ya taɓa, shi ba yana cikin ihrami ba, sai suka haɗa, an gane ko, sai ya aiki wance ya ce masa je ka kashe mun nan da ɗazu muka faɗa, sai ya kashe, to waye zai biya? Kai da ka sa shi ne za ka biya, ko shi ne zai biya, ko za ku haɗu ku biyu ku biya, ko duka ya faɗi a kanku? An tattauna tsakanin Imamu Ahmad da Abu Hanifa, su suka ce wato wanda ya sa aka har wanda aka hana shi nan ya sa shi wannan shine wanda zai biya gaba ɗaya. An fahimta? Amma Imamu Shafi'i suka ce ba abin da zai biya. Imamu Malik ne Ibnu Anas shi kuma yake cewa shi ma yana tare da Imamu Shafi'i. Amma magana ta uku ta Imamu Ahmad wanda take ita ce a masaba shine suka ce za a raba musu ne su biyu su biya. Zancen da ya fi rinjaye a ciki shine shi wanda aka ɗora masa ya biya ba shi ya yi kisan ba, don haka kaga ba zai biya ba tunda ba shi ya yi ba, sai dai ya tuba zuwa ga Allah saboda laifi ne sa wanda ya yi. Wancan kuma tun da dama shi ba a hana shi kashewa ba, ba yanda za a yi kuma a ɗora masa biya. Don haka ba wanda zai biya a cikinsu, amma wannan zai tuba saboda shi ya sa, wannan kuma zai tuba saboda ya saba wa Allah, ya taimaka akan a saba wa Allah. Jama'a an gane? Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutane biyu masu ihrami duka kowa an hana shi, sai suka haɗu suka kashe dabba ɗaya, kowa zai biya guda guda akan za a ƙirga da kan adadinmu, ko kuma dukansu biyu za su biya guda ɗaya? Idan mutum biyu ko sama da haka suka kashe mutum ɗaya su 1000, dukansu za a kashe su a madadin wannan mutumin. Amma in su suka haɗu suka kashe dabba ɗaya fa, kowa zai biya ko kuma ya zama wato guda abin nan za a biya guda ɗaya ne? Shi wannan saboda akwai saɓani shi ma. Masabar Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa sun ce kowa sai ya biya, saboda Allah ya ce wa man qatalahu, kai ma ka kashe kuma kamar mutum ne. Amma masabar Imamu Shafi'i ya ce a'a, dukan za su haɗu su biya guda ɗaya. Dalilin da ya fi ƙarfi shine masabar Imamu Shafi'i, saboda an samu athar daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa waɗansu sun kawo kes cewa gashi su sun yi wannan laifin, sun kashe abun farauta a cikin halin ihrami, sai Umar ya sa su su biya guda ɗaya dukansu biyu. Mas'ala ta gaba ita ce, idan ya zamana ka kashe kuma an zo an ce za a kwatanta, shin da yaya ake kwatantawar? To yadda ake kwatantawa, Abu Hanifa ya ce ana kwatantawa da kiman kuɗin abun ne. Sai a ce gada ta kai kaza, to a cikin dabbobi me yake kuɗin gada? Ka kashe giwa, giwa ta kai kaza, a cikin dabbobi me yake kama da shi? Jama'a an gane? Amma sauran jumhurin malamai suka ce a'a, ana la'akari da mumathala ne, saboda Allah ya ce fajaza'un mithlu, menene wanda yake kama da shi ba wanda suke kuɗi ɗaya ba. Don haka wancan maganar na wanda yake kama da shi ta hanyar halitta da sifofi na ɗabi'a da shi za a kwatanta. Saboda in ka ce na kuɗi, wanda ya kashe tattabara nawa ne kuɗin tattabara, ya zai ya ji a jikinsa? Kuma Allah ya ce li yazuqa wa bala amri, Allah yana so ya ɗanɗana kuɗansa, me zai ɗanɗana in ka ce masa ya biya kuɗin tattabara? Kaga ba yawa. An fahimta? Mas'ala ta gaba ita ce, idan ya zamana mutum ya kashe abin da bai kai dabba ba, amma kuma abin da dabba ta fitar ne kaman kwai, tattabaran ta yi kwai sai ka fasa kwan, shi ka sha bulus ko shi ban da shi, ai ko shi ma har da shi. Zance mai rinjaye a nan shine maganar Imamu Malik da ya rawaito ya kawo a cikin Muwatta, Allah ya masa rahama, cewa abin da ake bayarwa shine zaka ba da 1 bisa 10n kuɗin uwar abin da aka fasa. Yanzu misali in ka kashe tattabara, mun ce ana kwatanta ta da tinkiya, akuya ko? To nawa ne kuɗin akuya? Naira 10,000. Sai ka biya 1 bisa 10n kuɗin akuya, 10,000, sai ka biya nawa? 1,000.
Kuɗin kwai kenan, kwan nan yayi tsada. Ko da kwan nan akwai ɗa a ciki, amma in ɗan ya fito har sai da ya yi rai kafin ya mutu, to nan zaka biya kuɗin uwa ne gaba ɗaya, shine akuya duka. Jama'a an fahimta? Matsala ta ƙarshe ita ce, ko kuma ta kusa da ƙarshe ita ce, ba an hana ka kashe dabba ba ne kaɗai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ka hadda yanke itace da cire ganye da cire ciyawa a Makka da Madina. Jama'a an gane ko? Annabi sai ya ce la tuqta'u shajaruhu, itatuwa na Makka da na Madina ba a yanke su gaba ɗaya. An fahimta ko? Don haka kada mutum in ya je ya yanke itace, kada mutum ya cire fulawa, kada mutum ya cire duk waɗannan, ba ruwanka da su. Annabi sallallahu ya ce illal idhir, bayan al-Abbas ya nemi a musu alfarma a yi rangwame saboda itacen idhir da shi suke yin wato rufi, da shi suke gina kabari, da shi suke yin kaza, shine wanda baya lalacewa kamar azara a wurinsu. Don haka sai annabi ya ce banda idhir, kuna iya sarewa don ku yi amfani da shi. Amma kai da ka je yanzu duk abin da ka gani a Makka na itace kar ka taba. Jama'a an fahimta? Mas'ala ta ƙarshe ita ce, wato wannan hukuncin ba ya shafi Makka ne kaɗai ba, ya shafi hadda Madina. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Ibrahima harrama Makka wa inni haramtul madinata kama harrama Ibrahimu Makka. Ya ce annabi Ibrahimu ya haramta hadadin Makka, ni kuma na haramta hadadin, wato iya haddin Madina, na yanke iyakansa. Don haka ya zama daidai kamar yadda Makka ma take haramu. Allah ya sa mu dace. Ƙara kaɗan mu ji.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Na'am.
ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Barakallahu fik. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Ubangiji ya ce Allah ya sanya ɗakin Ka'aba, ɗakin nan mai alfarma, ya zamo wato qiyaman linnas, abinda rayukan mutane da addinin su ke tsayuwa da shi. Wa shahr haram, haka kuma Allah ya sanya wata mai alfarma. Wal hadiya, haka kuma Allah ya sanya wato hadaya. Wal qala'id, haka kuma Allah ya sanya dabbobi waɗanda ake musu rataya don a nuna cewa su ma haramtattu ne ko masu alfarma. Zalika li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Wannan ya faru ne saboda kusancewa Allah fa ya san abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma cewa Allah shine masani ga dukkan komi. I'lamu anna Allah shadidul iqab, ku sani ya ku jama'a cewa Allah fa mai tsananin kamu ne. Wa anna Allah ghafurur rahim, kuma lalle Allah shine mai gafara kuma mai jin kai. Ma ala rasuli illa al, ba komi akan manzon Allah sai dai ya isar da sako, kuma ya isar. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah ko shi yake sanin abin da kuke bayyanawa da abin da kuke boyewa. Kul, ka ce da su, la yastawil khabith wat tayyib, ba a iya daidaita, ba sa zama daidai da mummuna da kyakkyawa. Walau a'jabaka kathratul khabith, ko da yawan mummunan nan ya burge ka. Fattaqullaha ya ulil albab, to ku ji tsoron Allah mana ya kuma abota hankula, la'allakum tuflihun, domin ku rabauta a wurin Allah. Ubangiji nan ya juya akalar zance wajen yin mana magana akan alfarman ɗakin Ka'aba, wanda shi yasa a baya ya haramta a haddin inda Ka'aba yake, ya haramta yin farauta a ciki. Allah ya ce ja'ala Allahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nas, wato Allah madaukakin sarki ya sanya ɗakin Ka'aba ya zama wato wanda wannan ɗakin Ka'aban shine al-baital haram. A wannan atfu bayan ne, al-baital haram wato ɗaki ne mai alfarma, Ya zama qiyaman linnas. Wato ma'anan qiyaman linnas shine madarul lima'ashihim wa dinihim wa taqumu bihi masalihu dinihim wa dunyahum. Wuri ne wanda akwai maslaha ta amfaninsu na addini da maslaha na amfaninsu na duniya. Ɗakin Ka'aba muna cin gajiyarsa ta fuskar addini, shine alƙiblar mu, shine wurin da muke zuwa aikin hajji, shine wurin da wato ake zuwa domin yin ibada ta yin sallar da babu inda sallah ta kai ta daraja a cikin addini kamar wurin. Tana da maslaha na addini da yawa, wuri ne na addu'a, wuri ne na jin cewa in ka je ka samu aminci na addini da na rayuwa. Sannan akwai amfani na rayuwa ta yadda wuri ne da mutane ake taimakon gajiyayyu. Daga nan za ka ɗauki kuɗinka ka je ka yanka dabba a ba da mutanen can, ka ɗauki kuɗi ka je ka kai a ba da sadaka ya samu mutanen can. Sannan kuma ga amfani na duniya ta hanyar za ka iya zuwa ka je ka yi kasuwanci, ana samo arziki da wato abun hannu a can a Makka a jikin ɗakin Ka'aba. To yana da ya zama kiyaman linnas, wuri da rayuwar mutane da addinin su ta tsaya da shi. Wa shahr haram, haka kuma wato wata mai alfarma, watannin na masu alfarma waɗanda muka yi bayani a kansu a karatuttukan baya, wato watan Dhulqa'da da watan Dhulhijja da watan Almuharram da kuma watan wato Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma suna da kima a wurin Allah, kuma su ma suna da alaƙa da tsayuwar rayuwar mutane, saboda a lokacin su an hana kar a kashe kowa, kar a taɓa kowa, kar a yi ta'addanci, kar a yi laifi. Ya zama rayuwar mutane ta tsaya da wannan. Wal hadiya, haka kuma hadaya wannan da ake yankawa yana da alaka da rayuwar mutane da maslahar addini. Ka samu lada, sannan ka samu kankara daga laifuffukanka idan abin da ka yi wato na fidiya ne ta hanyar yanka. Sannan haka kuma ga maslahan duniya ta hanyar naman da ake yankawa mutanen can su ci, a kai kuma ma waɗansu ma. Kaga wannan kiyaman linnas. Wal qala'id, da kuma dabbobin da aka rataye waɗanda aka sa musu alama da cewa kar a taɓa su, waɗannan innama uiddat lin nusuk, to waɗannan suna da alfarma. To duk waɗannan abubuwa guda huɗu Allah ya ce suna da girma da kima, don haka kuma ku kimanta su. Allah ya haka ne don ku san cewa Allah ya san komi cikin ƙasa da sama. Abin da yake da maslaha na ɗan adam a rayuwa da maslaha ta ɗan adam a addini, Allah ya sani, shi yasa ya faɗa ya sa waɗannan abubuwa masu guda huɗu suke da alfarma ga mutane. An fahimta? Sai Allah ya ce kada ku rinka wasa da hukuncin Allah, saboda ku sani Allah Maɗaukakin sarki yana da tsanani kuma Allah yana da sauƙi. Tsananinsa shine shi fa shadidul iqab ne, in kai laifin da zai kama ka, in ya kama ka baka iya kwacewa. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Sannan kuma ka sani da cewa in kana so ka tuba, ka tuba, don Allah yana da gafara. Kada ka ce don Allah yana da tsanani ka yanke tsammani. A'a, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Sai ka koma zuwa ga Allah, in ka gyaru kai kyau, ka samu gwargwadon abin da ka samu na alkhairi, fa inna Allah ghafurur rahim. Jama'a, an gane wannan kenan? Kar ka yi wasa da Allah, ka sa tsammani a wurin Allah akwai in ka nema, sannan ka ji tsoron in ka ƙi nema kuma ka yi tsiyafa, Allah Maɗaukakin sarki ya iya kamu. Shine Allah ya ce ma ala rasuli illa balagh, manzon Allah ba komai a kansa sai dai ya isar, kuma manzon Allah ya isar. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. In kun yi a bayyane ko kun yi a ɓoye, na mai kyau ko mai muni, sawa'un minkum man asarra alqawl wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Inna Allaha ya'lamu ghaiba samawati wal ard. Inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ard. Allah ya san komai, ba abin da yake buya masa. Inna Allaha la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. To shine ma'anan wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Shine Allah ya ce qul la yastawi al khabith wat tayyib. Ai da mummuna da kyakkyawa ya za su yi su zama ɗaya? Ai ko a cikin mutane at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat, bayan al-khabithuna lil-khabithati wal-khabithatu lil-khabithin. Kaga munana ga munana. Sannan a cikin ayyukan mutane ma halal da haram iri ɗaya ne? Haram mummuna, halal kuma kyakkyawa. Sannan a cikin tsakanin su mutane kafirai da muminai iri ɗaya ne? Afa naj'alul muslimina kal mujrimin am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar? Za su zama iri ɗaya? Sannan a cikin status ɗin mutane da mai ilimi da jahili za su zama iri ɗaya? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Sannan zaka iya haɗa Ahlus sunna da ɗan bid'a? Ba za su haɗu ba. Kaga wannan sunniyun, wannan mubtadi. To shine al-khabith, wannan mummuna, da at-tayyib, wannan kyakkyawa.
Kamar da cikin abin da zaka ci ka san menene mai kyau wanda zai maka amfani, wanne ne kuma mummuna, inda za a kawo su kai da kanka ka san wanda zaka zaɓa. To haka ne a komi ma na harkar addini da na rayuwa, akwai kyakkyawa akwai mummuna. Don haka ku zaɓi kyakkyawa ku bar mummuna. Kada ku rinka zaɓen kyakkyawa a wajen abinci, ku zaɓi kyakkyawa a amma sai ku rinka barin kyakkyawa a wajen ayyuka, ku rinka barin kyakkyawa a wajen abin da zai kai ku zuwa ga rahamar Allah. Jama'a an fahimta? Shine Allah ce fattakullah, ku ji tsoron Allah, ku zaɓi kyakkyawa a komi ba sai a al'amuran duniya ba. Ya ulil albabi la'allakum tuflihun, ya kuma abota hankali saboda ku rabauta zuwa ga Allah. Allah ka sa mu rabauta. A cikin waɗannan ayoyi akwai bayani mai kyau akan ɗakin Ka'aba, amma mun yi shi a cikin tafsiri a cikin suratu Ali Imran in ba ku manta ba, kamar yadda kuma tafsirin surorin ƙasa falyabudu rabba hadal bait, ba buƙatar mu maimaita. Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakurai, ya karɓa mana mai kyau. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.